Ai tuntuni ma ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ta taka musu birki. Tuntuni dama amfanin Majalisar Ɗinkin Duniya in irin wannan abin ya taso ta kawo maganinsa, ta sasanta su tsakani. Dole ko sun ƙi ko sun so, Majalisar Ɗinkin Duniya ta taka musu birki, su zo su zauna teburin sulhu a kawo ƙarshen wannan rikicin da yake tsakanin Amerika da Isra'il ɗin nan da Iran. Sakamakon cewa kullum asarar rayuka ake ƙara samu tsakaninsu da kuma asarar dukiyoyi. Ƙasashe da dama wanda suke maƙotaka da su da wa'anda kuma suke duniya, wannan yaƙin zai shafe su. Sakamakon wasu abu ƙasashen dole kaga wani abun daga ƙasashen ake kawo shi. To amma wannan yaƙin kaga ba zai taɓa zai jawo cewa kaga yanzu kamar mu ɗauka tashin jirage, kaga tsakanin ƙasashen nan da wanda ma bai ji ba bai gani ba, ƙasashe da dama yanzu an jirgi ya daina tashi. To kaga shi kanshi wannan abu zai kawo talauci, zai kawo wannan zai ƙara jefa ƙasashe cikin talauci sakamakon cewa ba tashin jirage. Kuma abubuwan da ake shigo da su daga waccan ƙasar da waccan ƙasar dole za a samu a daina shiga da su. Ka gani yanzu mutane ƙasashe nawa ne, mutane nawa ne a ƙasashen suka tsere suka bar ƙasa? Kaga duk wannan abubuwan da zai dawo zai ƙara jawo talauci a duniya ne. Daman da yaya ake yanzu ma misali ka ɗauka kamar Najeriya, kaga yanzu sakamakon wannan yajin wannan faɗace faɗacen tsakanin su yanzu ya ƙara jawo cewa man fetur ya ƙara tashi a Najeriya. To kaga again kuma duk abin kan wa zai ƙare? Zai ƙare akan fararen hula wa'anda ake mulka. To kaga wannan dai shine ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ko sun ƙi ko sun zo ta dawo ta ɗora su akan teburin sulhu, shine a kawo ƙarshen wannan abin.